أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin karyan sihiri. Idan ya kasance akwai sihiri a jikinka, ko ya hana ka samu ci gaba, ko ya hana ka wani, ya saka wani rashin lafiya, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi amfani da wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka, sai dai jifan ya koma ga wanda ya jefe ka ɗin nan. Insha Allah wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. A yi ƙoƙari a aikata shi. In dai kana tsakiyar makiya, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincike akan taurarin su, za ka iya tuntuɓe mu akan namba wayan mu ko a tura mana sako akan comment section dan neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika a cikin taurari shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi don samun ci gaba da nasara a rayuwa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da abubuwan da ya kamata ka bari don samun ci gaba da samun ɗaukaka a rayuwa kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da abin da wasu abubuwa inda taurarinka ya kumsa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma kafin ka ce za ka yi mana magana a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a watan miladiya ko a na hijiriya. Insha Allah idan ka san ɗaya daga cikin wannan, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako. Amma in dai baka san shi ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ƙayan addu'a. Akwai wani bishiyan da ake ce masa bishiyan addu'a, yana da ƙaya a jikinsa. Inda baka san shi ba, ka gan fotonsa na. Idan ka samu wannan ƙayan addu'a, za ka samu 105. Wato in dai Kur'ani na Warshi za ka yi amfani da shi, za ka samu guda 105. Amma in dai Kur'ani na Hafsu za ka yi amfani da shi, za ka samu guda 110. Ina fatan an gane. Idan ka samu wannan ƙayan addu'a, sai ka sa a yi maka rubutun Suratul Kahfi daga farko zuwa ƙarshe kafa, afuwa. Idan ka samu wannan ƙayan addu'a, sai an yi maka rubutun Suratul Kahfi. Kullum za a dinga yi maka rubutun Suratul Kahfi. Kullum sai an yi maka kafa ɗaya har kwana 12. Yadda za ka ringa amfani da shi, idan ka samu wannan ƙayan addu'a 105, sai ka samu sabon ƙwarya. Idan ka samu wannan sabon ƙwaryar, sai ka ɗau wannan, sai ka ringa ɗauka kayan addu'a guda ɗaya. Idan ka ɗau kayan addu'a guda ɗaya, sai ka karanta masa aya Suratul Kahfi kafa ɗaya, sannan sai ka karanta Tabbat Yada kafa ɗaya, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, aya ɗaya kenan. Sai ka karanta Tabbat Yada kafa ɗaya, Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ka karanta kafa ɗaya kenan. Sannan sai ka kara ɗau aya biyu. Idan ka karanta aya, kana tofa wannan, idan ka ɗauka addu'a guda ɗaya, idan ka yi wannan karatun, sai ka tofa, sai ka jefa shi a cikin ƙwaryar. Ina fata an gane. Sannan sai ka kara ɗau wani ƙaya addu'ar, sai ka karanta aya ta biyu. Idan ka karanta aya ta biyu, Tabbat yada kafa ɗaya, sai ka kara tofa, sai ka jefa cikin wannan ƙwaryar. Sannan sai ka kara ɗauka kayan addu'a ɗaya, ka karanta aya ta 3, tabbat yada kafa ɗaya, sannan sai ka kara jefa cikin wannan ƙwaryar. Haka za ka ringa yi har sai ka gama ayoyi na Suratul Kahfi. In dai Warshi ne, aya 105 ne, amma in dai Hafsu ne, aya 110 ne. Ina fata an gane. Idan aka gama da baki ɗaya, sannan wannan Suratul Kahfi wanda za a dinga rubuta maka kullum kafa ɗaya, sai ka dinga zuba shi a cikin wannan ƙwaryar, sai ka rufe shi da fefe. Idan ya yi awa 2, bayan a wajen awa 2 zuwa 3, ya riga ya jiku sosai, sannan sai ka shanye rubutun, sai ka rage kaɗan, ka shafe jikinka. Washe gari idan aka ƙara yi maka wannan rubutun Suratul Kahfi, sai ka zuba shi a cikin wannan kayan addu'an. Idan ya yi awa 2 zuwa 3, sannan sai ka kara tsiyaye shi, ka shanye, ka shafe jikinka rigowa har kwana 12. Suratul Kahfi kafa ɗaya kullum haka za a dinga rubuta maka, kana zuba shi a cikin wannan kayan addu'ar. Idan ya jiku, sai ka sha, ka shafe jikinka rigowa. Insha Allah, in dai akwai sihiri a jikinka, komai ƙarfin sihirin, insha Allah Allah zai karye shi, zai karye sihirin. Kuma duk wanda ya jefe ka, sai jifan ya kuma gare shi. Wannan ibdali sihiri ne na garari. Allah ban ya samu dace. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, yana da matuƙar tasiri sosai. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section namu ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya iya mana dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.